صلوا على نبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hakika an uwana musulmai masu tsaron, mun ji cewa har yanzu muna muku bayani a game da cewa mene abin da ya faru da su na Ashabul Fil ɗin. To sannan bayan mun ji cewa su wa'annan giwayen, lokacin da su wa'annan Ashabul Fil ɗin suka umarce su misala su juya su je a rushe Ka'aba, suna zona ba su je ba. Domin cewa su giwayen nan an sanar da su cewa mene abin da ke tattare da Ka'aba, ba su je ba. Su kuma mutanen su suna ƙoƙarin cewa misaga ya a tinka kawai Ka'aba a rushe ta. Kun gani, ana hankalin mutane bai aiki ba da kuma ƙwaƙwalwansu. Kuma yadda Imam Busiri ya su baitoci a cikin Hamziya cewa mene: kamar na ma laisa ya kilo kad hema ma laisa ya kilo kala'o إذا الفيل ما أتى صاحب الفيل ولم ينفع الهجا وزكاء. صل يا ربي ثم صل ما هو للخلق رحمة وشفاء. Wannan su ne baitocin da shi Imam Busiri a cikin Hamziya. Sannan bayan haka, lokacin da Allah ya lakar da su da wa'annan Ashabil Fil ɗin, shi dai Abdul har yanzu dai yana nan shi a Ka'aban nan bai tashi ba. Ya ga yadda aka yi da Ashabul Fil, narkewa da suke yana gani. Bayan an halakar da su, an gama halakar da su duka, ya faɗa ma mene, ya faɗa ma mutanen shi, mene, familin shi, cewa ga yanzu su zo su ga dukiya nan su ɗauka misa ga ganima, cewa ga shi nan Ashabul Fil wanda suka rage su zo su ɗauke dukiya. Sannan daga nan wasu baitoci akan cewa mene, wasu baitoci: anta mana atal jishi wal afyali qad ra'awna bi makkatil ajbali. Cewa mene, kika anta mana atal jishi wal afyali, ya Allah, kai ne wanda ka hana giwaye, kai ne wanda ka hana rinduna yaƙi da suka zo zan musu wuce Ka'aba. Qad ra'u bi makkatil ajbala, haƙiƙa sun kewaye da dukkan dutsunan garin Makka, sun kewaye ta dukanta. Wa khashina minhum alqitala, mu kuma sai muka ji tsoron mu yaƙi da su. Wa kullu amrin lahum mi'dala, kuma sannan dukkanin kowane al'amari da ya zo daga gare su to abin ƙi ne, abin ƙiyayya ne, abin ƙi ne wannan abin ba masa shi. Kuma shukuran wa hamda laka zul jalala, godiya tabbata a gare ka Ubangiji, da kuma dai wani girman walaka ya Ubangiji duk gare ka wajen ya ne kuma girma girmama alke dai a sababin ɗin nan dukkan su Allah subhanahu wa ta'ala ya lakar da su. Su kuma daga nan sai shi Abdulmutallab ya kira familin shi musa ga cewa su ɗauka dukiya musa ganima, dukkanin dukiyan wa'annan asabi ɗin duka suka ɗauki, ya zama musa ga ganima ne gare su yanzu. To da wannan ne fa malam mai Dala'ilin Nubuwa, malam Dala'ilin Nubuwa mai Asbahani faɗa cewa mene, to wannan shine farkon fara dukiyan dangin Abdulmutallab, domin cewa wannan dukiyar da suka samu na Ashabul Fil, daga nan ne fa suka fara dukiyar su ya fara tashi, suka fara samun dukiya. Sannan kuma wannan ya zo ne a cikin Dala'ilin Nubuwa na Imam Asban. To amma a wani ruwayan ya zo cewa ba don saboda wannan ba ne ba don cewa don wani mutum ya ja mishi aiki ba ne a wannan cocin nashi ba. Ya zo cewa shi sarki Abratan nan a shirin ya zo cewa yana da wata ƴa. To wannan ƴan nashi ya tafi mishi wani ɗa mai suna Ashkum bin Sabah. To wani Ashkum bin Sabah ɗin sai wata rana ya je garin Laraba ya yi ɗawafi irin nasu na da, a shiga Ka'aba sai abin da za su yi su fito. To bayan haka sai ya je wani coci na ƙasar Najran. Bayan ya gama komai, a hanyar tafiyan sai mutanen garin Laraba suka tare su. Bayan sun tare su, su dakata, sai suka ƙwace musu dukkanin dukiyansu da suka zo da shi suka tafi. Yaran nan shi ya jawo shi Ashkum, sai je faɗa ma kakan shi Aburata Ashiram. Da ai shi ma Aburatan Ashiram ɗin kakan shi sarki ne, shi ne mai sarki Yaman ɗin. Da aka faɗa ma kakan nan Aburata Ashiram, sai ya ce a dan mutanen garin Makka ne ko? Sai ya jawo shi ya ce an ƙwace ma ɗan shi dukiya. To sai ya ce shi kuwa sai yanzu garin Makka sai an rusa ta, ita kanta kawo ma sai an rusa. Ya jawo shi ya aika tare da mutane runduna 20,000. Ya aika jagora, shine dai wannan jagoran da muka faɗa muku mai suna Shamir bin Mas'ud, aika shi. Sannan su ma dai duk abin da ya faru a na farkon nan wanda muka ji a kuma da shi ma ɗin, bayan ka duk abin da ya faru shi ma ɗin ya jagoranci jagora suka zo haka suka wuce Ɗa'ifa. A ƙarshe da su ma Allah Subhanahu Wataala ya halakar da su. Mun ji dalili wata ruwayan da ya zo cewa saboda an ƙwace mu ɗan shi dukiya ne. Wata ruwayan kuma mun ji cewa ba dan saboda an ƙwace mu ɗan shi dukiya ba ne, dan saboda menene? Saboda wani mutum ne ya je ya tuttuka mishi kashi bisa ga cocin nan nashi. To wanda duk ma wanda muka ɗauka a cikin waɗannan dalilan, to hakika dai ya kasance a ƙarshe a sa'afil Allah ya halakar da su. Kuma duk abin da ya faru wannan da muka ji na Kisra da ya faru da shi, da kuma ajaib da suka faru, da kuma wannan abin da ya faru da Ashabul Fil, duk a shekarar za kuma zan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To a nan za mu dakata a karatunmu na yau, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan malamanmu, Allah ka saka mu iyayenmu da alkhairi, musana Allah ya saka mu malamanmu da alkhairi dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya, Allah kuma ka zo na da ƙasar mu lafiya dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wasila da fadila Musa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم يا محيي الرفات، ويا دافع الآفات، ويا واقي المكافات، ويا كريم المكافات، ويا موئل الأفات، ويا ولي العفو والمعافاة، صل على محمد خاتم أنبيائك ومبلغ أنبائك، وعلى مصابيح أسرته ومفاتيح نصرته، وأعذني من نزغات الشياطين ونزوات السلاطين وإنات الباغين ومعاناة العادين وعدوان المعادين وغلب الغالبين وسلب السالبين وهي للمهتالين وغي للمغتالين. وأجرني اللهم من جور المجاورين ومجاورة الجائرين، وكف عني أكف الدائمين، وأخرجني من ظلمات الظالمين، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم خذني في تربتي وغربتي وأوبتي ونجعتي ورجعتي وتنصرفي ومنصرفي وتنقلبي ومنقلبي، وإذني في نفسي ونفائسي وإرجي وأردي وعددي وأددي وسكني ومسكني وحبلي وحالي ومالي ومآلي، ولا تلحق بي تغييرا ولا تسلط علي مجيرا، واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أرسني بعينك وعونك، وخصصني بأمنك ومنك، وتولني باختيارك وخيرك، ولا تكلني إلى كلاءة غيرك، وهب لي عافية غير واهية، وارزقني رفاهية غير واهية، وكفني مكاشي اللأواء، وكنفني بغواشي الآلاء، ولا تزفر بي أسفار الأعداء، إنك سميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أسألك علما علما نافعا، رزقا رزقا واسعا، ولد ولد صالحا، وحفظنا من مصيبة من كل يوم وليلة. عجب لنا فاكشف لنا من كل يوم من كل يوم. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه، حمدا وشكرا على محبي بدايتي وأصحابي.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin ya rabbana.